Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan shiri namu mai albarka, shirin Nahiyar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku daga New Africa, tare da kasancewar shirin Nahiyar Mu a Mako, wato shiri ne wanda yake jujjuyawa, yake taɓo ɓangarori daban-daban, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi siyasa da zamantakewa da ma sauransu. Kasancewan yau za ku kasance da mu a cikin shirin tare da manya-manyan baƙi namu, wanda kuma ƙwararru ne da na wanda suka shafi al'amuran yau da kullum da siyasa da ma sauransu. Sannan kar ku mance, daga cikin baƙin namu akwai Malam Nura Idraki da kuma Malam Ibrahim mai kwamfuta tare da Malam Ibrahim IBB, wanda su ne za su kasance tare da mu a cikin wannan zaure domin mu ji wata irin badakala ake takawa a wannan ɓangare na ɓangaren siyasa, musamman a gida Najeriya. Kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, za mu so mu tafi mu ɗan shakata da wani ɗan saƙo don mai kallon mu ya ɗan warwasa idonsa. To madalla, da fatan masu kallonmu sun warwasa idonsu da wannan saƙo. A yanzu kafin mu shiga shirin ka'in da na'in, zan so mu sanar da masu kallonmu za ku iya samun mu a waɗansu ɓangaro shafuffukanmu, musamman ta Facebook da Twitter da YouTube da ma sauransu. A yanzu kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, kamar yadda masu Hausa suke cewa, a ga fili ga mai doki, wato sai sukuwa. To yau za mu yi sukuwa ne a duniyar siyasa, musamman siyasan da ya shafi gida Najeriya. Yanzu kai tsaye ba da ɓata lokaci ba, zan fara da shi ainihin babban ɗan siyasar mu kuma masani mai sharhi akan yau da kullum, musamman akan harkar siyasa, wato Nura Idraki. Za mu je kai tsaye gare shi. Malam Nura, barka da warhaka.
Barka da salamu alaikum.
Na'am. Malam Nura, za mu so a taƙaice kai mana bayani akan shin menene ake nufi da siyasa a dunkule.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ɗan uwa ɗan jarida Mansur ya yi bayani akan mecece siyasa. Siyasa, kamar yadda malaman siyasa suke faɗa, tana da ma'anoni da dama. Amma dai a taƙaice, siyasa harka ce ta hidimta wa al'umma. Sannan kuma wasu malaman suka ce siyasa ita ce shugabanci. Sannan kuma in an zo ɓangaren malaman addinin Musulunci, su ma dai abin da dai suka haɗu suka faɗa cewa siyasa ita ce harka ta hidimta wa al'umma, ba wai hidimta wa kai ba. Kamar akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa mafi alkhairin mutane shine wanda yake amfanar da mutane. To malaman addini daga cikin hujjojinsu da suka kawo, sun kawo wannan hadisin akan cewa ma'anar siyasa shine hidimtawa al'umma, ba wai mutum ya kasance hidimtawa kansa ba. Wasu kuma malaman suka ce siyasa ita ce ƙwarewa ga baki ɗaya a cikin mu'amala.
Ita ce siyasa. Kamar tafi da iya tafi da shugabanci, wasu malaman suka ce to ita ce siyasa. Wannan dai daga cikin dai takaitacce.
Wato kana nufin dai a taƙaice siyasa ta ƙunshi ilimi kenan, wanda ba wai mutum ya shige ta kai tsaye haka, kamar inda yanzu da yawa idan muka kalli wani ɓangarori za mu ga 'yan siyasa suna shiga ne babu manufa, ko?
Ai daga cikin a yanzu duk wanda ya karanci ilimin siyasa, to za ka same shi yana takaicin yadda ake tafi da siyasa, saboda waɗanda ya kamata suke yin siyasar ba su san siyasar ba gabaki ɗaya da yawa, illa kalilan a ciki. Sannan kalilan ɗin ma a ciki wanda suka san siyasar, abin shine suna ba sa aiwatar da abin da ya kamata a cikin siyasa.
Na'am, to kamar inda ka ce da yawa wanda suke yin siyasa yanzu ba san siyasa ba, to za mu dawo insha Allah gare ka mu ji to yaya ake siyasan kuma su waye ya kamata su zama 'yan siyasa. To yanzu kai tsaye zan koma gurin Malam Ibrahim IBB. Malam Ibrahim IBB, a kaji abin da Malam Nura Idraki ya yi magana akan ta'arifin siyasa da kuma waɗansu abubuwa da suka shafi ingancin mutum kafin ma ya shiga siyasa. Duk wanda ya haɗa waɗannan, to hakika ya zama ingantacce kuma ya cancanta ya shiga siyasa. To za mu so mu ji yanzu kamar irin siyasan da yanzu ake shuka shi a ƙasarmu Najeriya. Za mu so mu je waɗansu irin ƙalubale take ta tattara siyasan gida Najeriya.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da siyasa ita karan kanta, musamman ƙalubalen da muke fuskanta a ƙasarmu Najeriya dangane da ita siyasa da ake magana, akwai ƙalubale da dama wanda in muka yi la'akari da shi tun daga za mu ɗauko shekara 16 haka ko 17 da ya wuce, za mu ce muka ɗan fara ɗanɗana dimokuraɗiyya ko kuma ta ɗan fara zama. So a ƙalubalen da ke tattare da mu, kamar yadda mai sharhi ya yi magana, a hidimta ma juna ko kuma a yi ma ƙasa hidima ko kuma a yi ma al'umma hidima, wannan ita ce siyasa. In ka la'akari da abin da ke faruwa a yanzu, wato da yawa wasu suna shiganta ne ba tare da irin wannan manufa ba, saboda ita siyasa.
To kamar wani irin manufa ne suke shiga cikin?
Suna shiga ne da wata manufa daban wajen a madadin su shige ta da niyan cewa bari mu yi ma ƙasa hidima kuma mu yi ma al'ummar ƙasa hidima domin mu ci da ƙasar gaba. Saboda menene? Saboda wa'inda za su zo nan gaba, domin ƙasar ta ginu da wannan niyya na siyasa a siyasance. A'a, sai su yi amfani da dama wajen kaman a hanyoyi guda uku. Akwai wanda zai shiga siyasa domin ya gina kansa, akwai wanda zai shiga siyasa domin ya yi suna, wato a siyasa jari kenan. Akwai siyasa jari sana'a, akwai siyasa domin a gina al'umma, a gina ƙasa don kishin ƙasa, akwai kuma siyasa domin a yi suna, masu son mulki kenan ko ta halin ƙaƙa. So idan ka ɗauki irin wa'innan mutane a Najeriya, gaskiya muna da wa'inda suka fi rinjaye, su ne irin wa'inda za ka same su su mulki ko ta halin ƙaƙa domin su yi suna.
Wato idan na fahimce ka, irin wanda ka faɗa ka ce akwai siyasa jari. Wato yanzu shine ake tafkawa a ƙasarmu Najeriya, ta wanda mutum zai zo ya zuba jarinsa domin ya kwashi riba.
Siyasa jari. In muka ce yanzu, a da dai hakan ne, amma a yanzu an fara samun gyara.
Kamar wa'insu irin gyara?
To gyaran da aka fara samu shine menene? Su wa'inda Allah yake ba su madafan iko din suke zuwa su sa siyasa domin jari, ko ba haka ba? Yan jari hujja. So a yanzu suna dan samun matsala saboda an fara wayar da kan talaka, ko kuma talaka ya fara gane siyasar ba don jari ba ko kuma siyasa domin gina ƙasa da ci gaban ƙasa. Wasu sun fara jagorantar mutane akan haka. To su wa'incan talaka da su gane, sai suka fara jan baya ga wa'incan wa'inda su suke zuwa su yi amfani da kuɗi, ko ba haka ba, domin su samu wannan shi mulki ko kuma su samu wannan abin domin su cimma burinsu.
Na'am, to kamar inda kai magana, yanzu talakawa sun fara ganewa. Yanzu zan ƙara zuwa, zan tafi kan kai tsaye gurin Malam Ibrahim mai kwamfuta. Malam Ibrahim, mun ji Nura Idraki mana ta'arifin, ma'ana yi mana bayani akan siyasa, menene siyasa a dunkule, da kuma abubuwan da ya kamata mutum ya sani kafin ya zama ɗan siyasa. Shi kuma Malam Ibrahim ya shiga yi mana bayani akan abin da ya shafi siyasa da kuma irin nasarori yanzu da aka fara samu, musamman a ƙasarmu Najeriya. Shin kamar wani irin ɗan sharhi za ka yi ko ta'aliki akan waɗannan maganganun nasu?
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Wato a taƙaice, idan muka ce ana magana akan siyasa, kamar yadda Nura Idraki ya kawo wannan tarifin siyasa, wato na yadda da shi akan wannan kaulin nasa da yake cewa yanzu mafi yawan 'yan siyasa ba 'yan siyasa ba ne. Mafi yawa.
To me za mu kira?
Za ka iya cewa 'yan siyasan mu 95% ba 'yan siyasa ba ne. 95% ɗin nan duk ko su zama 'yan jari hujja, ko su zama wanda suke so a san su, ko su zama wanda ba su da matarbiyya, wato su kawai su kawo hayaniya a ƙasa. To yanzu irin siyasar da muka samu kanmu ta ciki. Amma asali idan aka yi maganar siyasa, mu addinin Musulunci muna da siyasa. Akwai siyasa addinin Musulunci, ba wai wani abu ne da aka kawo mana daga wani wuri ba.
Sabo.
Sabo ba. A'a, muna da shi. Tarbiyya yake da buƙata. Mutane ne masu tarbiyya suke siyasa. Siyasa tana magana ne akan ya za a yi wani ya yi amfani da irin iya maganansa da iya mu'amalarsa da iya gudanar da abubuwa, mutanensa su ci gaba akan wannan. Shi ne kawai siyasa. Wato ya kawo 'yan uwansa ko mutanensa ko 'yan garinsa wani abu wanda zai zamanto cewa sun fa'idanta da shi, ko da abin nan ya yi nisa da su. Wato ya san yadda zai ya jawo musu wannan abun su fa'idanta da shi.
domin su Na'am, to kamar inda shi Malam Ibrahim IBB magana cewa yanzu a gida Najeriya an fara wa talaka sun fara wayo akan siyasa da kuma sun fara gane inda siyasa ta dosa. Shin kana tare da shi akan wannan shi ra'ayi na yasa, ko har yanzu akwai sauran rina aka ba?
Gaskiya dai har yanzu akwai sauran rina aka ba. Wa'insu sun fara ganewa, kuma kamar yadda na sha faɗa, talaka fa ba wai ya gane ba ne ta a sanar da shi cewa ga yadda siyasa take. Har yanzu talaka bai gane ba. Abin da talaka yake kai shine ya sha wahala. Da ya sha wahala sai ya ga cewa babu mafita sai wannan mafitar. Sai ya fara gane cewa wani dan jari siyasa ne, wani dan jari hujja ne, wani dan sanya suna ne. Wahalar da zai sha sai ya fara tunanin waye zai zaɓa. Kawai shine abin da talaka ya fara fahimta.
Na'am, to kamar inda ka ce yanzu ya fara gane waye zai zaɓa, kuma fil haƙiƙa idan muka yi lura za mu iya ganin kamar ya zaɓen ko?
Wato idan ka san su 'yan siyasa, a duk lokacin da kake magana a kansu, to abin da suke fara dubawa nasu.
Nasu.
Nasu kawai suke fara dubawa. Amma idan za mu yi magana akan haƙiƙa, analysis, abubuwan da ake dubawa na asali shine ɗan Najeriya yanzu, muna magana ne akan Najeriya, ɗan Najeriya yanzu ya zaɓa abin da zai iya kai shi ga gaci. To amma sai ya yi haƙuri. Shine ƙa'ida.
To yanzu bari in koma kan Malam Nura. Malam Nura, duk dai ka ji irin bayanai da sauran malamai suka yi. Za mu ji yanzu, shin a yanzu a ƙasa tamu Najeriya, shin talaka ya samu zaɓi koko har yanzu akwai cakwakiya a cikin lamarin?
Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu ala maksus sallallahu alaihi wasallam. A gaskiya wannan tambaya ce mai mahimmanci kuma tana buƙatar amsa mai mahimmanci, sannan kuma tana buƙatar masu sauraro su tsaya su fahimce ta, masu kallon mu su tsaya su fahimci amsar da za a bayar akan wannan tambayar. Kamar yadda ka faɗa, Al'umma ta yi zaɓe. In an zo aka ce zaɓe, shi zaɓe ya ƙunshi da mutum mai kyau ne da mai manufa da mara manufa. Kowanne za ka iya zaɓa, amma ba za ka fahimci wane ne mai manufa ba, saboda su 'yan siyasa a lokacin da suke neman karɓuwa wajen al'umma, kowa in ya tashi siffarsu ɗaya. Kowa zai zo ya ce ma ga manufarsa mai kyau. Ba wanda zai zo ya ce ma ka zaɓe ni in kwashe ma kuɗi, babu shi. Kura ce da fata akuya. Shi isa da ake son a samu mutane da za su yi siyasa, na farko masu kyakkyawan niyya, masu kyakkyawan niyya. A samu 'yan siyasa masu kyakkyawan niyya. To niyya ita kuma take sa mutum komai dukiyar da take gabanka ba za ka tsaya ka kalle ta ba. A taƙaice dai, al'ummar Najeriya sun yi kyakkyawan zato ga shugaba Muhammadu Buhari. Misali, kusan musamman talakawa, 90% ko kuma 100% ma waɗanda suka zaɓi Muhammadu Buhari sun zaɓe shi ne akan mai kyakkyawan niyya, cewa yana da siffa kaza a tarihinsa, kaza da kaza da kaza. Eh, haka ne, tabbas, ba ƙarya, ba na ja, na yadda. To amma in ka zo wajen aiwatarwa, ka zo aiwatar da shugabanci, shi kuma shugabanci abin da yake so, ana son mutum mai zurfin tunani. Ana bayan mai zurfin tunani, ana son mutumin da zai samu waziransa kansa ya tsaya fahimci wasa wazirai ne suka kamata da ni. Misali, ni ina da gaskiya.
To idan muka yi
Dan ina da gaskiya, in na je na ɗauko waziran da ba su cancanta da ni ba, akwai abin da zan sa. Shi kuma shugabanci lokaci ne, baya jira.
Kuma a maganan ka ai ka ce shi idan aka buga gangan siyasa kowa yana zuwa da sufa ɗaya ne.
Sosai kuwa.
Shi ma yadda ya zo da sufa ɗaya, su ma yadda suka zo da sufa ɗaya. Ai ba shin zai iya gane wazirai wanda za su tafi daidai, ko sai tafiyar ne ya fara nisa zai iya gane su?
To ba kafin a tsari na shugabanci, ai misali, kafin yau in ka tashi zaka sa riga, zaka waje ga mutum mai hankali. Yau misali gida gayyata ta kuka gidan tibin nan, kuma akan da yaren Hausa zan yi, to bai kamata in sa karamar riga in zo muku nan ba. Shi ne isa na sa riga, ba wai dan ba da karamar riga ba, isa na sa doguwar riga da hula. Amma in wani wajen ne da ya munasib ko ya dace da in sa karamar riga, in na sa wannan ma sai in zama abin kallo. Amma wannan ko masu sauraro za su zauna su ji wannan da wani yare ake yi, ko wanda bai san Hausa ba za a ce ba Hausa. To wannan wani ma in bai san ma Hausan da nake faɗa ba, kayan jikina sun za su nuna mishi cewa ai wannan Bahaushe ne, saboda ya san Hausawa ne masu sa wannan abubuwa. To abin da dai ake so da shugaba, ba wai sai ka tsinci kanka a cikin shugabanci za ka hau kama wa ya dace da kai ba. A wannan lokaci ba zai tsaya jiran ka ba. Abin da ake so da shugaba, ana so shugaba, shi sa a cikin siyasa akwai wani a ɓangaren perception. Perception shine al-idrak, mutum wanda zai tsaya abu bai faru ba amma ya riske shi.
To baka tunanin
Za ka zauna misali, wannan yana da muhimmanci musamman ga masu sauraro, abu ne sosai na ilimi. Misali, ni yau ina ma magana ga mai kyakkyawar niyya, na san cewa na yi shirin shugabanta al'ummar Najeriya ba tare da in ci kuɗinsu ba. Wannan ni tsakanina da Allah ne ya sani, saboda duk mun fita mun yi kamfen, Allah ya bani mulki. To abin da ya kamata ne da kyakkyawan niyya shine wasu waye na sani wanda yake da ƙwarewa a ɓangaren kaza, kuma menene tarihinsa a wajen shugabanci, ko ya yi aikin gwamnati, musamman yanzu da muke federalism muke tafiya da shi a Najeriya. To wanda za mu ɗauko kuma ana magana ne na ilimi, ai ba za ka ɗauko wanda bai karatu ba ka bashi harkar minista ko wani abu, haka ne? So za ka ɗauko mai ilimi. To kuma bayan wannan ana son mai experience, experiences ma ba experience ba. A wane ya yi aiki a waje kaza, ya yi kaza, eh, ƙwararren ma'aikaci ne. To bayan ƙwarewarsa a shugabanci, ana son menene gaskiyarsa. Wani a wajen aikinsa ba a taɓa samunsa da aiki ba. To wannan ko a ina ne sai ka yi mishi kyakkyawan zato, sai ka kira shi. Sannan kuma ana son leadership. Na kirawo Malam Ibrahim ko IBB, na bashi ne mishi kyakkyawan niyya, ko na kirawo ka Mansur, na baka aikin hukumar menene kula da minista na yaɗa labarai.
Yanzu
Lazim ya zamanto min cewa ina da tsawatarwa. Ba a son shugaba mai kau da kai.
Ina so za mu zo wannan gaban, amma ina so kafin mu je ga shi, misali a ce kamar yadda kai magana akan leadership, za mu so mu koma akan maganan nan dai da muke kai na cewa yanayin experience da kuma shugaba ya jawo Wa'inda ya san masu gaskiya ne. Kuma amma ka yi wani magana ka ce kura da fatan akuya. To kaga in dai har kura tana da fatan akuya, yana da wahalan a gane ta. Amma yanzu za mu je gurin Malam Ibrahim IBB. Malam Ibrahim IBB, ka ji maganganun da Malam Nura Idraki ya yi, kuma ka ji irin batutukan da ya zanta akan abin da ya shafi shugaba. Kaga dai a taƙaice idan muka fahimci maganar Malam Nura Idraki, wannan zaɓi da 'yan Najeriya suka yi ko talakawan Najeriya, kamar sun yi zaɓi bisa kyakkyawan zato, amma yana kamar ishara da cewa zaɓin nasu ya so ya samu tangarɗa ta wani ɓangare, domin shugaba kamar akwai nau'i na gajiyawa.
A'a, a yadda ka fito min da siffar Najeriya, wannan nema a matsayin ilimance ne da yadda ya kamata shugaba ya Amma baka fito min da magana cewa da ka ajiye min gundurin kamar yanzu shugaba, kai min tambaya, shugaba Buhari da 'yan Najeriya suka zaɓe shi, shin shugabancinsa yanzu da ya gabatar da kuma majalisarsa wacce ta tamfizi.
Na'am, to malam. Idan baka mance ba, Idan baka mance ba, lokacin da muka yi magana akan batun siyasa, sai muka ce to yanzu za mu koma musamman akan nahiyar mu ta Najeriya, duniyar mu ta Najeriya, akan siyasan da ake tafkawa. Shine muka fara maginawa akan maganar mu.
Na'am, sosai.
Kaga maganan a ce an dawo an ƙara idafa a Najeriya, wannan duk ta kawo, an riga ma tun farko mun riga mun cire.
Haka ne. Amma
Amma yanzu bari mu je ga Ibrahim IBB domin mu ji shi me zai ce. Malam Ibrahim, zan so kai mana bayani akan waɗansu abubuwa da Malam Nura ya mulahazat, ma'ana ya ɗan lakato, yake ganin kaman akwai wani nau'i na gajiyawa ga shugaba, kamar na rashin tsayawa gurin tantance wanda zai tafi da su gurin shugabanci. Me za ka ce akan wannan magana?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Muka yi maganan shugabanci, gazawa ko kuma ƙwarewa, shi duk ɗan adam ajizi ne, kuma kowane ɗan adam yana da irin karisma ko kuma irin baiwa da Allah ya masa na yadda zai gudanar da harkokinsa.
Harkokin mulkinsa.
Harkokin mulkinsa. A Najeriya, a kullum ina kwatantawa, ina ɗauko Najeriya, ba na mantawa daga 1999 zuwa yau da muke, saboda a siyasance, a demokradiyya, shine abin da na riƙe kuma na yi wayo na gani, kuma shine abin da zan iya cewa wani abu. Daga wannan lokaci zuwa yau mun yi shugabanni za su kai kusan guda huɗu ko biyar, duk da wannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda yake kai a yanzu. To, kowa da irin salon mulkinsa, kuma kowa da irin baiwar da Allah ya masa. Allah yana yin kyauta iri-iri. Janar Muhammadu Buhari, a shugaban ƙasar Najeriya a yanzu, shugaban ƙasa ne wanda a tarihi ba a taɓa yin shugaban ƙasa mai farin jini da kuma ƙwarjini da sauransu ba. Sanadiyan me? Sanadiyan yadda da aminci da amana da riƙo. Ta yaya? Ta bincike da ganin cewa tun daga lokacin da ya taso har zuwa irin wannan lokaci bai zalunci ko sata ko barna ga su talakawa ko kuma 'yan Najeriya a abin da suka gani na zahiri. To, sai wannan Allah ya sa musu son shi a zuciya. To, an yi shugabanni kafin shi a dimokuraɗiyya. So a shi Allah ya mai wannan baiwa, Allah ne kuma ya wanke shi ya bashi wannan baiwa. Amma akwai wata baiwa da Allah wanda bai mai ba, ko kuma in ce wata kyauta wanda zai iya masoran, ko kuma in ce ya masoran.
Kaman wani iri?
Yawa, kaman a ɓangaren administration. In muka ce administration, shine kaman wajen gudanar da mulki. A ɓangaren gudanar da mulki, a shi abin da na yi nazari da shugabannin baya da kuma shi Janar Muhammadu Buhari a wannan yanayi, mutum ne wanda har wasu suna kiran shi da go slow, yana tafiyan hawainiya. Wasu kuma suna kiran shi da abin da ake tunani zai yi, ake ganin kamar yana da kawaici ko kuma yana ɗaga kafa. Ta wani hanya? Abin da ake ganin zai discipline ko kuma zai ɗau mataki, sai a ga yayi sanyi. Aikin da ake tunanin a'a zai yi shi a cikin wasu lokuta, sai a ga abin nan, ko kuma a inda ya kamata ya sa kafa ya shure, ya taka, ya karya domin a miƙe a wuce, ƙofar da ya kamata ya shure ta a buɗe a fita da ƙarfi, abin nan, sai mutane suke ta mai wannan gani. To, abin da ni na nazari a kai, bambancin shi da na 'yan baya, lokacin 'yan baya akwai inda suke amfani da wannan saboda irin nasu baiwa.
To, amma baka
To, abin da ne nazari a nan, mutum ne wanda ni a gani na yana kiyaye doka. To, kiyaye dokan nan, saboda Hausa suka ce mai dokan bacci Dole ya kiyaye gyangyaɗi.
Gyangyaɗi.
To wannan kiyaye doka ita ne take tasiri tare da wasu abubuwa irin na salon mulki irin nasa, irin wanda Allah ya bashi. Shi ne ya zama bambanci da har wasu suke ganin kamar akwai abubuwan da su a ganin su yanzu a mulkin da yake gudanarwa akwai ɗan abin nan, ɗan jinkiri da ɗan sanyin jiki da ɗan suwaye da sauransu. Ni a nawa nazarin da nake
Amma baka tunanin cewa lokacin da mutum yake kafin ya isa ga wannan kujerar, za ka ga yana da waɗansu ƙudurori da dama da waɗansu abubuwa da yake tunanin in ya hau zai iya yin su, amma sakamakon irin hawan da ya yi ya tsinci kansa da waɗansu abubuwa, sai ya ga irin hujin ya yi yawa. To kaga dole yana da buƙatuwan a yi nazari a ga ta wani hanya za a ɗiɗɗinke hujin. Baka tunanin wannan abin ya sa ya koma ya canza daga usulubin inda ake tunanin zai ɗauki abin da zafi, ya koma yana yi da wannan a hankali domin ya bi abin a samu nasara haɗin da ake so a kai?
To Shine abin da nake gaya maka, yana daga cikin ni abubuwan da na yi nazari, abin da na yi nazari a ciki akwai kiyaye doka.
To yanzu kafin a je ga kiyaye dokan, za mu koma kan Malam Ibrahim Maji. Malam Ibrahim, ka ji dai batutuwa da suka zanta. Shin menene ra'ayinka, kowane irin fashin baki za ka yi akan waɗannan batutuwa nasu?
Wato abin da na fahimta, asali muna magana akan shugabanci na Najeriya ne gaba ɗaya. Shugaba da muke da shi yanzu, shugaba a matsayin shugaban kasa, Janar Muhammadu Buhari, wato shugaban kasa ne wadda asali duk shika-shikan da ake bukatan shugaba ya zama yana da shi, To ya cika shi.
Ya cika.
Mu a masu nazarin siyasa, shugabanci irin nasa, abin da ake buƙata a addini shine zamanto mutum yana da amana, ƙawiyyun amin, mai ƙarfi, kuma yana da jajircewa, yana da ƙarfi akan zartar da abubuwansa.
Wato amana mai ƙarfi,
Wato idan ya ce za yi waje kaza, kazan za a yi. To wannan bawan Allah, Allah ya bashi wannan. Abin da 'yan Najeriya suka rasa shine asali sun rasa foundation,
Wato
sun rasa tushe mai kyau. Wato an yi mulkin shekara Najeriya shekara 16 duk akan tushe, gurɓatattun tushe. Wannan mutumin sai ya zo a wannan lokacin wanda daidai lokacin, ina ƙara tuna mutane, daidai lokacin tattalin arzikin Najeriya ya karye. Wato an shiga abin da suke ce masa recession. Wato zai zamanto cewa mai ya yi ƙasa, farashinsa kenan, farashin mai ya yi ƙasa, sannan kuma ƙasar reserve ɗin da take da shi,
Wato ma'ana abin da ya rage
wanda ake asusun da take tarawa, shi ma asusun an wawashe shi, ya zama an kwashe shi masu sata. Mutumin ya tadda ƙasan a cikin matsalar tsaro, ya tadda ƙasan a cikin matsalar tattalin arziki. Wato ana buƙatar mutumin da zai tsaya ya yi ta'anni a cikin lamarin, wato ya ba a hankali. Mu a fahimtar mu, shi talaka asali baya buƙatan wannan. Shi talaka yana buƙatan ya ji wub
To yanzu Kafin kai mana bayani akan abin da talaka yake buƙata, za mu so mu tafi hutun rabin lokaci domin masu sauraro su masu ɗan amshi wannan saƙon, sai mun dawo.
a lokaci guda.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat.
Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To madalla, da fatan masu kallon mu sun shakata da wannan sako. To yanzu kai tsaye za mu koma ga manyan bakin namu domin mu ci gaba da jin irin wainar da ake toyawa a wannan zaure. To Malam Ibrahim, kamar inda ka fara mana bayani, talaka akwai abin da ke yake buƙata, sai kuma aka yi rashin nasara, sai abin ya zo mishi ba tare da yadda yake zato ba. To kamar me talaka yake buƙata a cikin
Wato asali wannan kafin a yi zaɓen 2015, wato talaka ya shiga cikin wani yanayin na rayuwa wacce wato mafita yake nema. Sai ya zamanto cewa a cikin waɗanda suka tsaya takara, sai ya zamanto wanda ake tsammana, ake sa rai, ake masa kyakkyawan zaton yana da wannan mafitar shine Janar Buhari. Sai ya zo kan mulki, amma expectation ɗin da ke kansa ya wuce ka'idan ɗan adam ya yi shi. Wato wannan sai ubangijin da ya halicci ɗan adam ɗin. Wato talaka ɗauka yake idan Buhari ya zo, a lokaci ɗaya za a fita daga yunwa, a lokaci ɗaya za a daina kashe-kashe, a lokaci ɗaya wannan duk ba za su yi ba. A tarihin duniya ba taɓa yi ba. Sai ubangijin da ya halicci bayansa shi kaɗai ke saukar da wannan a kun fa kun.
Wato a taƙaice kana so ka nuna ma misali masu kallon mu cewa shi yanzu talaka ma tun farko ya fahimci siyasa a wata gurguwan fahimta.
Yawwa, sannan kuma asali shi shugaba Buhari an masa zaton da an ɗaura masa burden ɗin da ya wuce ka'idan siyasa. Wato dole shekarun da yake buƙata, dan shekara 4 ba zai iya kaiwa, ba zai iya kawo abin da talaka yake so ba. Amma abin da talaka yake buƙata asali a siyasance a kuma zamani shine a ɗaura foundation na mai kyau wanda idan wani shugaba ya zo nan gaba zai gina a kai, sai ƙasar Najeriya ta zama yadda kowace
To amma baka tunanin idan muka ɗauki misali, zaka ga kamar mare lafiya idan ya zo yana cikin wani yanayi, to kafin ma a fara masa ɗaukan hoto, a bincika jininsa, a ga menene ciwon ma da yake buƙatan a warware, zaka ga an fara sa mashi ruwa ne tukunna domin ya farfaɗe. To baka tunanin cewa shi ma inda an ma talakan Najeriya haka zai iya samun mafita?
Ai ba ɗaya suke ba.
Dan mantar da shi wannan talauci.
Ai ina, ai ba ɗaya suke ba. Ai talakan Najeriya abin da yake buƙata na farko shine a gyara tushen da ake da shi. Idan ba a gyara tushen nan ba, to ba za a taɓa gyaruwa ba.
To bari mu je gurin Malam Idraki. Malam Nura, kaji talakan Najeriya yana bukatan a gyara tushe. To kuma gyara tushen nan shine yanzu idan muka lura ya kawo ƙalubale da cece kuce, har talaka yake ta ihun yunwa da sauransu, wanda shine ma a batunka da muka yi magana aka ce kaman an rasa yana gosulo, ko kuma misali abin yana so ya sha kan shugaba. Me za ka ce akan wannan magana?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda 'yan uwa suka yi bayani, bayanin su masu mahimmanci ne, kuma ta wani ɓangaren dole suna da maki akan wannan ɓangarorin. Amma kamar yadda suka faɗa a nazari, so suna da right ɗin haka. Amma kamar yadda muka yi shimfiɗa, ita fa siyasar nan ilimi ce. Kamar kowane ilimi da ake yi siyasa, daga kan diploma har zuwa professor za ka iya zama. Kaga kwa ilimi ne mai zaman kanshi, ko ba haka ba ne ba? A cikin tsari na shugabanci na siyasa, akwai a cikin siyasa akwai wani course da akwai wani ɓangaren da ake kiran shi political sociology. Political sociology abin da yake nunawa shugaba ko 'yan siyasa masu hizbi, kamar masu jam'iyyu na siyasa, suna tsayawa su yi nazarin me ya kamace shi da su don haɓakar ko shugabancin ka na jam'iyya ko kuma na shugabanci. Abinda matsalar da mai girma Janar Muhammadu Buhari ya samu kenan, bai samu 'Yan siyasar da tun kafin shi a kankin kansa, na yarda na mai kyakkyawan zato, amma menene, bai shirya shiga gwamnati ba. Ya shirya shiga da mulki, amma gwamnati tafi da al'umma bai shirya ba. Dan da ya shirya, abin da ya kamata tun farko, ana son ka zauna ka fahimci al'umma ka ya suke, ya tunanin al'umma ka yake.
To amma baka tunanin tunanin al'umman ne da sanin da halin da al'umman yi suke har ya sa shi ya tunanin ya shiga harkan siyasa?
Sannan Wannan daban. Abin da nake kai ka shine ka tsaya ka fahimci al'umma ka, misali waye wasu take da ilimin su, kuma ina suka fuskanta a siyasa, kuma me matsalolinsu. Sannan ita kanta gwamnatin ne ma magana before baka shiga shugabanci, ana son haka shugaba, me matsalar gwamnati, ma'aikatan gwamnati, me matsalar talaka, me talaka yake buƙata. Sannan ita kanta Najeriya, ka tsaya ka duba cewa me Najeriya take buƙata. Sannan inda matsala a siyasar Najeriya, me take buƙata, yadda zaka kawo wa canje-canje da ci gaba.
Za mu anshi mukalama yanzu.
To Babu blueprint.
Alo?
Rahmatullah.
Amin, alaikum salam.
Malam Mansur, kana magana da Mujahid daga Khartoum.
Ok, Malam Mujahid, barka da warhaka.
Ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah, da fatan kana bibiyan mu, ka ji maudu'in mutum a farko.
Eh, ina nan ina bibiyan ku, kuma wannan shirin yana sani nishadi ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, wani irin ta'aliki za ka yi a gurguje a cikin wannan?
A ni ba ta'aliki ba ne, sai dai tambaya.
Na'am, to muna jin ka.
Da nake so na gane tsakanin bakin da kake tare da su.
Na'am.
Wannan abubuwa, guguwan canjin nan da ya shigo cikin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC a Najeriya.
Na'am.
Na yau kaga wannan ya koma wannan, dan PDP ya koma APC, dan APC ya koma PDP.
Na'am.
Ta yadda yanzu har shugaban majalisa ma ya koma PDP.
Wato kaman ka shiga cikin zuciyarmu ne ko ka shiga cikin shirinmu. Dama wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da za mu biyo da shi a
Me tasirin wannan canje-canjen, sauye-sauyen nan ga waɗannan jam'iyyu guda biyu? Shine nake so baki su mun bayani.
Yau wato ai dama wannan ka zo ne kaman ka zo akan gaba ne, dama muna shirin mu zo kan wannan gaban. To Amma kafin nan, tunda muna da waɗansu wanda misali kaman wanda yake dan kaman dan PDP da yan dan APC da za mu iya cewa, to akwai kuma alƙali wanda shi dan ba ruwanmu ne, to za mu iya jefa tambayan a gare shi.
Yawwa, to alhamdulillah. To shi kenan, to shi kenan, godiya nake.
To godiya muke sosai.
Yawa, assalamu alaikum.
Alaikum salam. To ina jin kamalan Nura, kamar inda kake magana akan shi shugaba ya shirya karɓar mulki amma bai shirya yin mulki ba.
Abin da ake son shugaba, kamar yadda muka faɗa tun farko, Malam Ibrahim ma ya jaddada, shine ba mu da 'yan siyasa. Kafin ka yau ka ƙudurin niyyar kana so ka shiga siyasa, a siyasa nan akwai shugabanci ne gaba ɗaya ɗungurgun a cikinta. Sai ka fara duba me ya kamata a gare ka. A shugabancin Najeriya nake so, kamar Muhammadu Buhari. To ina son shugabancin Najeriya, ba kawai in je in buga fasta don ina da gaskiya ba. A'a, dan kana da gaskiya nan ba ita ce shugabancin al'umma. Akwai bambanci tsakanin gaskiya a kankin kanka da kuma gaskiyar shugabancin al'umma. Akwai bambanci a ilmanci.
Kafin mu zo kan bambancin yanzu, bari mu je gurin Malam Ibrahim IBB. Malam Ibrahim IBB, ka dai ji irin abubuwan da duka aka tattauna. Shin yanzu wani ƙalubale ne talakan Najeriya yake fuskanta, musamman a wannan gangan da aka buga na siyasa, ta hanyar mishi wasa da ƙwaƙwalwa? Za ka samu wannan yau ya fito, kamar inda ba maganan farko ya ce kura ne da fatan akuya. Me za ka iya magana a kai?
To, a farko dai, kaman shi yadda ake wasa da kwakwalen talakawa ko kuma al'umma wayanda suke zaɓen shugabanni. Da farko dai gaskiya akwai abin da na yi nazari a kansa akan hakan. Ginshiki ko kuma yanayin yadda su wa'inda suke jagorancin suka ɗauki al'umma da kuma yanayin yadda su talakawan suka ɗauki su wa'inda suka yi jagorancin ta wajen cin amana, ko ba haka ba, To wannan shine babban abin da yake kawo irin wa'innan wasa da ƙwaƙwalwa. Saboda menene? Kamar yadda Malam Ibrahim magana, ita siyasa gaba ɗaya a matsayinmu na musulmai amana ce, kuma ana son a tsaye da gaskiya, a yi kuma adalci, kuma a kyautata. To a lokacin da ka ce za ka zo ka yaudari mutane, ko kuma abin da ke bakinka daban, abin da ke zuciyanka daban.
Na'am. Kafin mu je abin da ke cikin zuciya, za mu ƙara karɓan wani saƙo. Akwai mukalama haka da. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Kuna magana da Umar Isa daga nan Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan.
Aha, Malam Umar, muna jin ka, barka da warhaka.
Masha Allah, wannan shiri na nahiyar mu a mako, wato shiri ne da yake ƙayatar da ni matuƙa da kuma duk wanda suke tare da ni, musamman tunda ana magana ne kan abin da ya shafi siyasa. Kamar yadda masu gabatar da shiri baki duk ne musu barka da zuwa. Wato sun gabatar da maganganu da hankali yake kamawa, musamman yin wato jawabi game da mecece ita siyasa.
Gaskiya ne.
To siyasa dama dai shugabanci ce, kamar yadda shi Malam Nura ya faɗa da kuma Malam Ibrahim da shi ɗayan Malam Ibrahim. To shin ina gizo ke saƙa shine wato ba mu san ina muka dosa ba, musamman 'yan siyasar mu. Wataƙila haka yana da alaƙa da irin yanayin wainar da ake toyawa a can wato sama ƙololuwa, ta ganin cewa idan mutum ya shiga siyasar nan ya zama ɗan banga siyasa ko kuma ya zamanto rikakken makaryaci a harkar siyasa, sai ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ya yi gida, ya yi mota, ya yi kamfanoni, ya ƙara aure, ya komai da komai. To wataƙila hakan yana da alaƙa wurin wato taɓarɓarewar sanin menene asalin abin da ake cewa ita siyasar. Sai ma'ana kaga sun bige a madadin sai abin da ya kamata na jagoranci ga al'umma, sai kaga sun kama wasu abubuwan da suka shafi burace-buracensu na dalilan da suka ɓoye wa al'umma suka sa wato aka zaɓe su suke wakilcin al'umma akan wannan kujera. Kuma ake rasa wato ainihin abin da ake so.
Idan dai kamar mun fahimce ka, kana ra'ayin Malam Ibrahim kenan a farko da ya ce akwai wanda suke siyasa jari, ma'ana su sa kuɗinsu don su ci riba.
Kwarai da gaske.
Na'am, shine yanzu siyasan da ake tafkawa.
Musamman maganar da Malam Nura shi ma ai yayi irin ta cewa siyasa jagoranci ne. To kaga duk wanda yake musulmi, kaga dole ya fahimci siyasa a babin shugabanci, tunda addinin mu ya karantar da mu cewa shugabanci dole ne a cikin tafiya, ko da ta mutum biyu ce ko mutum uku. To kaga duk wanda ya fahimci sabanin haka ya ɗauki siyasa a matsayin wani abu na demokradiyya wanda ba dan wato sha'anin to da lokaci dai ba zai ba da dama a yi maganar abin da ya kamata ba. Ina dai godiya ga baki ɗaya, kuma Allah ya taimaka wannan tasha, Allah ɗora ta gaba.
Amin, amin.
Zamanto ta karanta da al'umma. Muna baki barka da zuwa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. To mun gode, Allah ya saka. Malam Ibrahim, muna jin ka.
Na'am. To kamar da maganan da muke yi akan yadda suke wasa da kwakwalen su al'umma da aka zaɓa, ba komai ba su wannan dama ba saboda yaddan musu da aka yi akan amana. Daga baya kuma suke juyawa ta kamar maganan da muka yi bisa ga manufar da mutum ya zo da ita amma a ɓoye, kamar yadda Nura Idraki yake maganan cewa menene kura ne da fatan akuya, ko ba haka ba? So kaga akwai yaudara kenan. To abin da ke faruwa a nan shine, ni nazarin da na yi kuma shawarar da nake ba masu al'umma, kuma har gobe ina faɗan wannan, an fara samun ci gaba. Idan muka ɗauko abubuwan da ya faru tun daga 99 zuwa yanzu, alhamdulillahi mun fara samun ci gaba. Shawarar da nake ba talaka a yanzu, al'umma masu yin zaɓe a yanzu, ƙwarya ta bi ƙwarya, kuma an fara ganewa. Na farko sai mun daure, sai mun daure, saboda shimfiɗa ce wacce ake son a kafa mu, wanda idan kai baka ci gajiyarta a yanzu ba, 'ya'yanka ko jikokinka za su ci gajiya a nan gaba. Yanzu shimfiɗar da ake so aiki
za ka samu kamar inda Malam Nura ya magana, Ko kuma in ce Malam Ibrahim, yanzu talakan Najeriya ba irin wannan yake buƙata ba, yana buƙatar lokaci guda ne ya samu sauyi a rayuwarsa.
To gaskiya maganan sauyi a rayuwa lokaci guda, rana guda, da kamar wuya. Saboda menene? A tsari na mulki, tsari na mulki yana tafiya ne da lokaci, daga shekara ko kuma ce lokuta wanda aka keɓance masu ɗan tsawo. Idan ka ɗauko abin da ya faru tun shekara 16, a ce a yau rana ɗaya in ɓarna ne, a shekara 2 ko 3 mutum yana sa ran a ce an gyara. Wannan ya yaudari kansa. Sannan akwai abubuwan da nake so mutane su gane. Talaka ya kamata ya gane wannan. An cuci, an bar mu a baya. Da yawan 'yan Najeriya, cikin kashi 90, cikin kashi 100, kashi 90 ba ma bibiyar ita gwamnatin, kuma ba ma kishin ƙasar. Sai mu bar abin kara zube, sai duk wanda ya zo sai ya yi mana babarodo, ya yi abin da ya ga dama ya wuce. Ba ma mai da hankali akan menene ke tafiya, me maganan gaskiya, wane ne ke kan gaskiya, menene gaskiya, mu hau kan gaskiya, mu hau turban gaskiya, mu tsaya akan gaskiya. In canza daga kaina a matsayin ni talaka, ka canza a matsayin ka kai ma, shi ma wanda zai jagorance mu canza. To dole dole za mu canza. In muka canza tun daga ƙasa daga kanmu, mu za mu zaɓi wanda ya dace kuma shi zai wakilce mu. Kuma in Allah ya sai kaga an samu abin nan, sai kaga 'yan jari hujja sun ja baya, masu zuba kuɗi su yi siyasa su samu abin da suke so domin su danne ku. Sai ku ga in Allah ya so ya dai ku ga kuna samu, kuna canzawa da kanku, kuna canzawa har ku je inda ake so a kai.
Bari mu je gurin Malam Ibrahim. Malam Ibrahim mai kwamfuta, ka ji dai duka batutuwan da suka tattauna. Sannan kuma akwai babban nukuta da za mu so mu ji, kamar inda Malam Ibrahim IBB ya magana, ya ce talaka yana da akwai buƙatuwan yi haƙuri, amma abin yana da kamar wuya, saboda babban matsalan aka ce wai idan mutum ya ji duka, ya duka ta kai yake tarewa. To wannan ya sa ya kasa gane waye mai gaskiya. To amma zan so ka fara amsa mana tambayan da Malam Mujahid ya bugo ya mana akan tsallake 'yan siyasa, ma'ana tsalle-tsalle da suke yi ta ɓangaren yau suna can, gobe su tsallaka can, jibi suna can, gobe su tsallaka can. Shin wannan siyasa ce ko ita ma tana cikin nau'i na yaudara? Za mu so ka amsa mana duk da lokaci dai na hararan mu.
A taƙaice shine wannan abin da ke faruwa a Najeriya, talaka shine ke shan wahala, shine ke samun natijar wannan wahala, wannan canje-canjen da suke. Wato talaka bai da wani abu wanda ya wuce shine ke samun consequence, wato shine ke samun Yake ji a jikinsa wannan canje-canjen.
yake ji a jiki.
Wannan canje-canjen bai ya kawo wani alkhairi sai sharri. Sannan kuma wannan canje-canjen da suke asali suna yi ne saboda manufa. Duk wanda kaga ya canza daga nan zuwa nan yana da manufa, akwai abin da yasa ya bar nan ya koma nan, ko ta zamanto. Amma majority shine kowa son zuciya ne ta sashe canza.
Wato mafi
Wato mafi yawancinsu son zuciya ce. Shi yasa muke roƙo Allah madaukin sarki ya sa talaka ya gane wa'annan son zuciya.
To alhamdulillah, amin, Allah ya sa talaka ya gane. A kasancewan a wannan mun kwararo magana kuma masu mahimmanci, to amma ga lokaci na hararanmu, wanda dole ya sa muka ja linzamin shirin namu, kuma muka za mu yi ƙoƙarin nannaɗe tabarman shirin namu a wannan lokaci, domin idan za mu kwana muna tattauna a wannan maganan ba ƙarewa zai yi ba, saboda matsalolin suna da yawa kuma inda ake so a ɗinke suna da yawa. Amma mai kallon mu kada ya gaji, ko mu ce kada ya damu, insha Allah za mu kasance da ku a wani makon mai zuwa domin me mu ci gaba da jin wainar da ake toyawa. Ni Mansur Ibrahim da na kasance tare da ku a wannan gabatar da shiri tare da bakin nawa nake ce da ku mu tara a mako mai zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.